Ɗan Isa 24 News Entertainment and Technology. Barka da zuwa Ɗan Isa 24, labarai nishaɗantar. Assalamu alaikum. Da alama za a iya kai ruwa rana a jam'iyyar APC a jihar Kano, inda Mu'azu ɗan Sarauniya yake gaya wa Abdullahi Abbas ya je a wanke masa ƙwaƙwalwa. Inda yake ce masa ya kamata ya je a binciki ƙwaƙwalwarsa saboda yadda yake neman haukata jam'iyyar APC a jihar Kano kafin primary elections. Jam'iyyar APC a jihar Kano dai ta fara da rigingimu na cikin gida, inda kowa yake son samun tikitin jam'iyyar APC domin ya zama gwamna a jihar Kano. A inda a shafin sada zumunta waɗansu suke cewa da manyan jam'iyyar APC, matuƙar kika ce za ki yi mana ƙarfa-ƙarfa, sai mun kwantar da jam'iyyar, kuma babu wanda zai sha wahala kamar ke da mijinki, domin shi ne ya ebi faifan dala, ya ebi bidiyo, yake da faifan dala. To wannan dai abu dai ba mu san inda ya samo asali ba, saboda ku jam'iyyar APC sun samu matsala a cikin cikin gida da duk irin abubuwan da yake faruwa. Sannan wani ɗan jam'iyyar APC kuma na hannun damar Kabiru Alhassan Rurum na ya magantu kan kalaman da matar gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ta yi na cewa Murtala Sule Garo mai zai gaji Ganduje. Ya kamata ki sani ke fa ba gwamna ba ce, kuma bai kamata tun yanzu ki ce ga wanda zai gaji gwamna ba, domin dimokuraɗiyya ake. Ya ci gaba da cewa ya kamata ki san a zaɓen 2019 da kuka kanmu da kanmu a haɗe yake, amma kin gani dai yadda zaɓen ya kaya. Sai dai a nasu masu sharhi a sada zumunta dai su ma sun tofa albarkacin bakinsu kamar yadda.